Assalamu alaikum. Wato akwai wani abu da ya faru a lokacin da aka shiga gaban ƙarshe na tattaunawar sulhu tsakanin Amurka da Iran, wannan tattaunawar da aka yi wanda ya haifar da wato tsagaita wuta na sati 2. Wani abu ya faru wanda yawancin mutane ba su sani ba. To akwai shi jagora, wato wanda ya ɗare kujeran supreme leader, wato ɗaga wato marigayi Ali Hussein Khamenei, wato Mujtaba Hussein Khamenei. Wato daidai an zo wannan gaba lokacin da abin ya yi zafi, a lokacin da Donald Trump ya fara ikirarin shafe ƙasar Iran daga doron ƙasa. To a daidai wannan lokaci an fara ɗaukan decision masu zafi wanda ke definitely ana buƙatan jagora. To a daidai lokacin a shi kuma wato Mujtaba Hussein Khamenei ya shigo cikin lamarin. Da ya bar su IRGC da kuma shi speaker na ƙasar Iran, wato Mohammed Bagher Ghalibaf, da kuma Abbas Araghchi, da kuma shugaban ƙasa na Iran Masoud Pezeshkian su handling duk wani abu na sasanci da sauransu. To haka ake ta fama dai, ana sasanci ana faɗa, ana sasanci ana faɗa. Akwai back channel communication channel tsakanin Iran da ƙasar America that has been in existence since in the 70s. Tun 70s ake da wannan back channel communication, ba a taɓa rufe shi ba, na gaya muku. So as long as wannan back channel ɗin yana nan, to akwai room for negotiation, shine ka'ida. To da abin ya zafi lokacin da Trump ya fara wannan ikirari, an ga shugabannin ƙasashe sun tashi saboda wannan ikirarin da yi, saboda abin Donald Trump was becoming frustrated, yana iya amfani da duk wata dama ya dakatar da yaƙin, ko a tsagaita, ko kuma ya amfani da wani makami na ƙare dangi wanda ake tunanin su nukiliya da sauransu ya abin wanda ke su Putin da shugaban ƙasar China sun kira ƙasar Iran da suka ce to su lura fa an zo wani gaba mai wahala, a inda Erdogan ya fito yake cewa fa duniya a zo a taro a de-escalating, a inda su Field Marshal Asim Munir ya riƙa kaiwa da dawa yana kiran ƙasashe daban-daban, a inda yake cewa Trump ya shiga wani mode, ya kamata a yi containing ɗinsa. To a wannan level ɗin shi Mujtaba Khamenei ya shigo, a inda aka shi ya taking over tattaunawa din. So kafin mu je nan, kafin mu karasar da yadda abu yadda ta kaya da shi Mujtaba Khamenei ya taking over, bari mu duba update. To ke kowa ya riga ya sani an samu tsagaita wuta na sati 2, a inda tuni an fara observing wannan tsagaita wutan sati 2 ɗin da wasu ka'idoji. Dama ka'idoji na farko, ka'idojin wato mataki-mataki ne. To a ka'ida na farko shine ita wato ƙasar Iran ta ba da nata ka'idoji, ita kuma ƙasar Amurka su ma sun ba da nasu ka'idoji. Ka'ida na farko shine ita ƙasar Amurka ta ce a buɗe wato mashigin ruwa na Hormuz, inda ita kuma Iran ta ce to a tsagaita kai wani hare-hare, in baka ba ba za ta abin nan ba, wanda ke da suka yadda. Sannan kuma suka ce to za a zo a zauna, idan aka zauna za kuma a tattauna sauran wato bukatu. Wannan yana da 10 point agenda, wannan yana da 5 point agenda, wannan yana da duk kowa zai kawo, sannan a tattauna a cikin wannan sati 2. Amma na farko a buɗe Strait of Hormuz, wanda ke tuna an buɗe, jirage sun fara wucewa, wanda ke mun samu labari ɗazu ɗazun nan jirage kamar 10 sun wuce, amma wanda akwai jami'an tsaro na Iran, akwai jami'an tsaro na Amurka daga wancan ɓangare da sauransu, wato ana observation. Sannan mun samu kuma wasu abubuwa da suka faru inda muka ga wato bama-bamai sun tashi a wasu tsibiri na ƙasar Iran, wanda Iran ta ce ta yi tracing wannan harbi ne aka na bom da aka jeho daga United Arab Emirates da Kuwait, a inda ta mai da wuraren matari, da suka ce su ba ruwansu, ba su kai wani hari irin wannan ba. Wanda ke mun ga kuma ita ƙasar Isra'il ta ci gaba da kai hare-hare cikin Lebanon da sauransu, wanda ke ake tunanin wannan yana iya affected din peace process din. Dama akan samu irin wannan a lokacin da aka wato tsagaita wuta, akan samu violation a farko farko. Wannan ba wani abu ba ne, amma in ya ci gaba shine zai zama matsala. To amma ana observe, idan ya ci gaba to yana iya derailing peace process din, wato yana iya affecting din peace process din da aka abin nan. So sannan kuma dole mutane su fahimci abubuwa da suke faruwa. Kowane wato ɓangare suna da bukatunsu wanda suka kowa ya kakkawo, a inda wato ita ƙasar Iran ta fito da bukatunta wanda ake kira da five point abu, wanda ba a tattauna su tukuna, a inda Donald Trump ya ce ya je ya going through waɗannan 10 point abu na ɗin kuma da a workable, wato za a iya tattauna a kai, wanda ke sai ran Juma'a za a fara tattauna, wanda ke su ma suna, wanda ke mun ga lokacin da shi kuma Donald Trump yake magana akan su ma suna da ka'idojinsu. Akwai matsalan uranium, akwai matsalan nuclear, akwai matsalan ita mashigin ruwan Hormuz. Duk wasu abubuwa ba a fara tattauna su ba tukuna, sai ran Juma'a za a fara tattauna a Pakistan, a Islamabad. Amma yanzu a karan farko shine a buɗe mashigin ruwan Hormuz, a daina yaƙi. Su ne abu biyu ne yanzu wanda yake ci, amma duk wani abu zai biyo bayan nan gaba ne wanda ke ba a san me zai haifar ba. Za a zo a tattauna ya za a yi maganan nuclear, ya za a yi maganan mashigin ruwan Hormuz, wanda mun ji Trump, kuna ji, kun ji inda yake cewa, wanda ke shi ya hango yana so ya zama partner, venture partner, wanda yake magana za a samu kuɗi a wurin, wanda har Trump ya fara magana za a samu kuɗi a wurin, wanda yake cewa mai yiwuwa a haɗin gwiwa da ƙasar Iran a ga inda za a samu kuɗin shiga a wurin. Trump, go and find out ga abin da ya faɗa, wanda yake ita kuma wato shi yasa nake yawan gaya wa mutane, wato duk ku tsaya ku lura, duk hayaniya na duniya is all about material interest na duniya, strategic, military, economic interest. Duk ku duba ka'idojinsu, duk ku duba kowanne da aka da. Is there anything da yake da alaka da addini? No, it's all about strategic, economic, military interest. Ya za mu yi mu control ɗin wuri kaza? Ya za mu yi mu ci gaba da alaka na kaza? Ya za mu yi a samu kuɗin kaza? Ya za mu yi mu mallaki wuri kaza? Ya za mu yi? Shine duk abin nan. To ya kamata mutane su fahimci yadda siyasar duniya take, a fahimci kuma wato bukatu na ƙasashe daban-daban, a daina kawo son zuciya da sauransu. To wannan abubuwa da suka faru kenan. Za mu koma gurguje mu ga wato yadda shi ɗa ga Ali Hussein Khamenei ya taka rawa wajen kawo tsagaita wuta lokacin da abun ya ci tura, wanda Donald Trump ya fara wasu kalamai na shafe wato Iran daga doron ƙasa, wanda mun ga shugaban Kristoci na duniya ma ya fito ya ce janye wannan kalaman. Mun ga saboda iya kuma na ga ku duba attack ɗin da aka kai wajen ibada na Yahuda. Duk shi yasa nake ga muku ku cire addini ku wato in magana ma ake, su suke kai har kuma suka kai hari wajen yan uwansu, wajen ibada na Yahudawa a ƙasar Iran. So a tsaya a fahimci yadda siyasar duniya take. Yaƙin duniya is all about abu uku ne: strategic, economic, military, shine kawai. So bayan shi Mujtaba Khamenei ya taking over daga hannun su Abbas Araghchi, daga hannun malama, sai aka riƙa rubutu ta takarda, saboda na ga muku baya so ya fito, saboda Israel tana nan ta kafa duk wani abu na na'ura, inda akwai na'ura shi za ta amfani da shi ta ganka. So babu zancen TV, babu zancen telefon, babu zancen komai. Rubutu shi Mujtaba Khamenei yake rubutawa a kai masu su Muhammad Bagher Ghalibaf, to ku ce kaza kaza. Duk shi ya faɗi waɗannan ƙa'idojin, shi Mujtaba Khamenei duk shi ya rubuta. Sai su rubuto mai su ma a rubuce, a je kafin a kai wurin shi sai an sa an rufe mutum fuska, ya je ya rubuta shi ya mai da haka aka riƙa yi, ya riƙa communicating. Mujtaba Khamenei shi ya taking over, shi ya faɗi ƙa'idoji, shi ya faɗi yadda za a tsagaita wuta, shi ya faɗi ga yadda za a yi ga duka. Ma mutane yawanci ba su ya sani ce bari mutane su san wato shi Mujtaba, shi jagora na Iran, shi ɗaga Ali Hussein Khamenei, shi ya taking over at the end. IRGC suna so a ci gaba da abin nan, wanda shi ya ce lokaci ya da so in the interest of Iraniyawa, ya samu labarin Iraniyawa sun fito, wasu na guduwa, wasu suna zuwa su aje kansu inda za a kai hari, wasu za a kaza kaza. So lokaci yayi da za a kawo a tsagaita wutan, a tattauna matsalar Iran, a tattauna mafitar Iran. Lokaci yayi, ba zance da. To wannan Mujtaba Khamenei ya taka rawa wajen kawo tsagaita wuta da aka cimma na sati 2. Shi ya ba da go ahead, shi ya yarda. Da a ce bai yarda ba, da yanzu ana nan ana ci gaba da yaƙi, saboda a Iran ba wanda ya isa ya rattafa hannu a daina sai shi Mujtaba Khamenei, saboda yana nan da ransa. So this is what happened a wannan lokaci, wanda yake kuma muna ana sa ran za a samu mafita. Za a zo ran Juma'a na za a je a tattauna, kowa zai kawo dashi ɓangare. Yanzu duk wani abu da zaka faɗa sai ran Juma'a. Duk wani abu da ya wuce mashigin ruwan Hormuz aka buɗe da kuma tsagaita wuta, ba kuma wani abu. Amma sai ran Juma'a za ka san to a ina aka nufa, za a fara tattauna. Kowanne abu da ake magana aka za a bi shi ɗayan bayan ɗaya. Nuclear an yadda kaza kaza ne, a ballistic an yadda kaza kaza ne, za a bi kowanne guda ɗaya. An yadda ba yadda ba, duk har a tattauna su. Ma'ana kenan.